Wata mata ce ‘yar yayarta ba ta da lafiya, to kullum tana zuwa ta duba ta. To sai yau mijinta ya ce idan ta je bai yafe mata ba, kuma bai amince bi ma'ana ta je ba, amma kuma sai ta fita. To yanzu menene hukuncinta? Hukuncinta mai sabon Allah. Allah shine hukuncinta, ta aikata haramun. Ina fata an gane, ta aikata kaba'ira daga cikin kaba'irul zunub. Na tabbatar inda mahaifinta ne ya ce kar ta je ba za ta je ba, inda har tana mishi da'a, haka ne ko ba haka ba? To abin da mata ba sa ganewa shine a lokacin da aka miki aure, duk lokacin da mace take ƙarƙashin iyayenta, haƙƙin kula da ita, ba ta umarni ko hani yana kan iyayenta. Daga lokacin da aka aurar da ita, yadda ka san abin nan handing over da ake na masu mulki, wane ya miƙa wane mulki, to haka tsakanin uba da miji ake. Lokacin da aka aurar da ke, komai na haƙƙin shi a lokacin ya koma kan mijin. An fahimci wannan abin da kyau? Duk lokacin da umarnin mijinki ma ya ci karo da na mahaifinki, na mijin zaki bi. Ku gane wannan abin da kyau. Ba wata ƴar yayarki ba gayyan sodi ko ƴar yayarki, kai ka ji ma labarin dan Allah. Ko babarki ce ba ta da lafiya, sai da umarnin shi zaki je, kuma tabbas ba zai hana ki ba. Amma ba ma yayarki ba, balle wai kuma ƴarta. Abadan Allah. To saboda haka wannan abin da ta aikata haramun ne mutlaqul ittifaqi, babu saɓani, ta aikata haramun. Idan mahaifinki ya ce ki je ki gaida ƴar yayarki misali, mijinki ya ce ba za ki je ba, to a lokacin dokan mijin za ki bi. Dan zuwa ki duba ta ba wajibi ba ne ba. Abin da mijinki zai hana ki, ki ki mishi da'a fa shine abin da yake wajibi ne akan ki. Duk abin da yake ba wajibi ba ne ba, yana da right ya hana ki. Kun fahimci wannan abin da kyau? Mijinki bai isa bai hana ki sallah, ko ya hana ki azumi, ko ya hana ki zakka in kina da kuɗi, ko ya hana ki aikin hajji. Duk wannan bai da wannan ikon. Amma aikin hajji ma in kin taɓa zuwa, to yana da ikon hana ki na biyu, don wannan shi ba wajibi ba ne ba. Kun gane wannan abin da kyau? Wannan babu saɓani gun malamai fa. Wata mata ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tattauna da ita dangane da mijinta. Ta nuna masa irin da'an da take wa mijin, take cewa ma'aluhu illa ma ajastu an, wato ba ta gajiya wurin musu da'a sai abin da ya fi karfinta. Amma duk da haka Annabi ya ce mata me? Yake cewa ki dai ci gaba da duba yadda kike bin mijinki, bi ma'ana ki ƙara sa ido, fa innahu jannatuki wa naruki. Da mun tabbas shi mijin naki shine wutanki, shine aljannanki. Abinda Annabi ya gaya matar kenan, sahabiya. Fa innahu, ina fata an gane, aga inna harafin taukidi ne, damiruhu ismu inna, an gane ko, mabaniyun, jannatuki shine khabar din shi, tabbas shine aljannanki, wa naruki shine wutanki. Idan kin bi shi ki shiga aljanna, kin saba masa ki shiga wuta. A wani hadisi Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam dangane da mace, ya ce idan mace ta bi Allah, ta tsaye da salloli guda biyar, ta yi azumi, ta yi kaza, ya faɗi waɗannan abubuwan manya, sai ce wa ta'at zawjaha, kuma ta bi mijinta, sai ce za ta shiga aljanna. To kaka ko an samu bin Allah subhanahu wa ta'ala, idan baki bi mijinki ba to baki bi Allah ba kenan. Dan Allah ne ya ci a bi shi, ba shi ne ya ci a bi shi ba. An fahimci wannan abin da kyau? Saboda haka ya ma za ki ce wa kullum sai kin je kin duba yar yayarki, kai in ba tsaban gantali ba. Wannan ai gantali ne ai, kullum sai kin fita kin duba yar yayarki. Banuna banu abana'ina wa banatina banu hunna abna'u rijal abaidi, in ji wani mai baiti, wacce ma bata kusa da ke ko a rabon gado. Ina fata an gane, ko a rabon gado ma kina nesa da ita ne. Allah ta'ala ya sa mu dace. Saboda haka ta aikata haramun, ta ji tsoron Allah, ta tuba, ta saba wa Allah, kuma ta tubo mijinta, kuma ta daina fita unguwa kowane iri ne sai da izinin mijinta. Matukar ta fita ba da izinin shi ba, ta fita cikin fushin Allah, za ta dawo cikin fushin Allah. Babu lada wannan abin da ta je ta yi, babu lada, haramun ta aikata, Allah ya kiyaye.